A bar sanko.
Ya wuce gidan Alhaji Abba? Zan je in same shi duk yadda za mu yi yau da daddaren nan za a yi ta ta ƙare.
A wannan tsohon daren?
Ƙwarai kuwa.
Ka duba agogo kuwa?
Babu yadda za a yi in sa ido in kalli Alhaji Abba ya ci wa ƙanwata mutunci, ya yi wa ƙanwatawa ciki, ya lalata mata rayuwa, sannan ki zo kina bani haƙuri? Ba abin da zai hana ni zuwa gidansa yanzu nan da ke gani.
Kaga dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri, dare yayi, ka bari sai da safe sai ka je, ko ma me sai ai dare fa yayi.
Kinga, babu wanda ya isa ya hana ni zuwa gidan Alhaji Abba da daddaren nan. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan taɓa ɗaga masa ƙafa ba, ko ni ko shi a cikin daren nan. Dan ba zan taɓa sa ido in bar shi ya ci mutuncin ƙanwata ina ji ina ganin in kasa ɗaukar mataki ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, dare yayi, ni ban ce kar ka je ka ƙwato wa ƙanwarka ‘yanci ba, amma ka duba lokacin dare yayi, gobe idan ta yi sai ka je duk abin da za a yi ma sai a je.
Ba zai yiwu ba.
Dan Allah kar ka tafi, dan Allah kar ka fita a wannan tsohon daren. Ko ma menene ka bari da safe sai ka haɗa shi da hukuma.
Kinga, sake ni.
Ni wallahi ba zan sake ka ba sai dai duk abin da zai faru ya faru, dan Allah ka yi haƙuri.
Zan tabbatar maka da kayi kuskure, Faruk, domin kuwa ba a ja da ni a kwashe lafiya.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai na ga na kawar da Faruk daga doron ƙasa. Laila, ke ma zan juyo kanki ne. Za ki gane ba ki da wayo.
Alhaji, baka zuwa. San da zuwa. Alhaji, Alhaji, wai lafiya ko? Ni kwanan nan ka canja mun yanayi, Alhaji. Gaskiya Alhaji akwai matsala, saboda ƴan kwanakin nan na gaba ɗaya yanayinka ya canja, akwai abubuwan da suke damunka.
A ba abin da yake damuna, lafiya lau.
A'a Alhaji, abin da ya kamata duk lokacin da ka shiga damuwa irin wannan, to ka riƙe azakar. In dai za ka azakar, to babu wani abu da ya shiga maka duhu.
Shikenan, nagode.
To madalla Alhaji, madalla. Madalla, Allah ya kiyaye. Na gode Alhaji. To lafiya, to lafiya.
Laila.
Yi min shiru, munafukar banza, munafukar wofi, makira algunguma. Ni za ki yi wa butulci? Butulu wacce bata san halacci ba. Na ɗauke ki na kai ki inuwa, ni za ki maida rana?
Laila, wai me yake faruwa ne?
Yi min shiru, munafuka kawai, makira. Lokacin da kike cikin damuwa na gagara tsaye na gagara zaune dan na ga na magance miki damuwanki. Za ki dinga nuna kamar kina so na aure ɗan uwanki, ashe ƙarya ne? Ke kike ƙoƙarin hana aure na da shi?
Me ya faru?
Mama, bari ni kawai. Ni za ki yi wa butulci? To wallahi tallahi kin yi kaɗan, ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi. Zancen banza, sai na nuna miki wace ce ni.
Ban Allah, me yake faruwa Aisha?
Banda rashin kunya na 'ya'yan zamani, ki shigo har cikin gidan mutane saboda renin wayo da tsabagen rashin kunya, ki faɗi abin da ranki yake so, ki rashin kunya ki kama hanya ki fita ki baro gidan. Haka ake yi? Ni ban san inda ma Aisha ta samo irin wa'annan yaran ba. Wannan yana ko ina ta santa oho. Ai wannan ma renin wayo ne wallahi. A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Amma lafiya?
Ina fa lafiya? Kana ganin yarinya ta shigo cikin gidan nan, wai wata kawar Aisha kawai ta zo ta ne wa mutane rashin kunya, ta kama hanya ta fice ta bar gidan.
To akan me, akan wani dalili?
Waye sani? Ita ma Aisha na tambaye ta, na yi ta gaya min, ta ki magana, ta yi shiru. Rashin kunya irin wannan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Wace yarinya ce na ga yanzu ta fita daga cikin gidan nan mun haɗu da ita?
Zancen ta nake yi ni ma yanzu. Wai kawar Aisha ce.
Ko ita ce wannan ƴar iskar yarinyar da kowa ya santa a gari? Me ake kiran sunanta, Laila ko ma mecece ita ce ta?
A'a, Umar, Umar, me ya faru? Umar, me ya same ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar, Umaru!
Zuba min ruwa, zuba min ruwa.
Kai Umar, kai!
In ki ɗaura kuɗin ba ni ba. Kuma ɗan ban abin da na faɗa ya tabbata yana aure ki.
Sannu Umar. Sannu kaji? Hai.
Yawa. Hello, doctor.